Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau zan nuna muku yadda ake yin wani ɗan kwalin saƙa mai launuka daban-daban. Kamar yadda kuke gani, ga ƙulukanmu guda uku da za mu yi amfani da su, kuma shi kanshi ƙulun yana da kaloli kala-kala daban-daban, gashi nan da yawa. Ya zo daga wani rukunin ƙuluka mai suna Indian Summer Collection, kuma gaba ɗaya ukun iri ɗaya ne, duk da cewa za ku ga kamar suna da bambanci, ba su da bambanci saboda yanayin ƙulun ne ya sa suka yi kamar akwai bambanci. Shi dai wannan saƙa zan nuna muku a yau ba shi da wani wahala yi, ba shi da wahala saboda ba wata saƙa ce mai tsurfa ba, sannan kuma yana da saurin yi, nan da nan mutum zai gama, ba za a ɓata lokaci ba. Sannan zan yi amfani da yatsana ne. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan fito da bakin wannan ƙulu, sannan in fito da na cikin. Ba shi kaɗai ba, gaba ɗaya guda ukun zan yi wa haka, sannan in ɗan maƙale shi saboda kar ya cukurkuɗe. Kamar yadda na ciro bakin wannan, su ma guda ukun haka zan ciro, sauran guda biyun haka zan ciro bakinsu sannan na warware. To yanzu ga bakin ƙuluka na guda uku, kuma da su za a yi wannan saƙa. Su za a fara saƙan, haka za a yi da bakin nan guda uku gaba ɗaya saƙa saboda ta yi kauri sosai. Da farko dai zan yi saƙalata ta farko kamar yadda kuke gani. Zan ɗan matsa bakin saboda kar ya yi sakwa-sakwa. To zan yi matakina na farko wanda shi ne saƙala irin kamar wannan da kuke gani, zan yi guda 10. To wannan 10n shi ne zai zama faɗin ɗankwalinmu. Yawwa, na yi kamar shida yanzu, guda 10 nake so na yi kamar yadda na faɗa muku. To ga shi mun samu guda 10n mu, yanzu zan ƙara guda biyu a kai, wanda shi zai zama gefen ɗankwalinmu kenan, wanda zai zama, haka zai zama guda 12 kenan. Yawwa, to za mu tsallake wannan guda biyun da muka ƙara idan za mu hau mataki na biyu, sai mu tsallake wannan biyun da muka ƙara, sai mu saƙalo zarenmu. Kamar yadda na faɗa muku, wannan saƙa ba mai wahala ba ce ba. To haka dai za a ci gaba da yi. Yawwa, to ga shi mun yi matakinmu na ɗaya, kuna ganin saƙar har ta fito ta yi kyau sosai, kuma za ku ga tana da matuƙar kauri. Yanzu za mu yi wannan saƙala biyun kamar yadda muka yi a mataki na farko, sannan sai mu hau hawa na biyu ko in ce hawa na uku. Shi ma kamar yadda muka yi a hawa na farko haka za mu yi. To ga shi hawanmu na biyu har ya gama, za mu ƙara yin saƙalan nan guda biyu, sannan mu juyo mu yi hawa na uku kamar haka. To ga shi nan dai na yi hawa uku, yanzu zan ci gaba har sai na yi iya tsawon da nake buƙata. Zan dawo bayan na yi haka. To ga shi na kammala wannan ɗankwali, za ku ga yana da matuƙar kauri, yana da laushi sosai, sannan kuma ya yi kyau kamar yadda na faɗa muku zai yi kyau, ga shi ya yi kyau. Amma ina ɗan sauran zare a jiki wanda zan yanke zaren nan, dole ne in yanke shi sannan in rufe wannan saƙa. To ga shi na gutsura zaren, anjima zan ƙulle, amma dai ga dai yadda ɗankwalin yake, kuna gani.
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun ga kyan wannan ɗankwali kamar yadda na ga kyan shi. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai an jima.